Yawwa, maganan ta fito. Dama a harshashen da muka yi, muka tabbatar muku da cewa dalilin da ya sa America take ziga Taiwan na kar ta yadda ta amince China ta ja ta cikin ƙasanta. Dalilin da ya sa kuka ga ƙasar America ta riƙe wuta tana ta ziga Taiwan domin ta haddasa faɗa tsakanin Taiwan da China. Taiwan dai wata 'yar ƙaramar ƙasa ne da wanda take cikin gaɓar ruwa, wanda take cikin island a yankin China. Kuma wannan ƙasan Taiwan ɗin tana ƙarƙashin China ne, amma America ke ziga ta wai ta balle, kar ta yadda ta shiga cikin ƙasan China. Wanda China ta ce kuma lokaci yayi ma da za ta dawo da ƙasan Taiwan da ƙarfin soja. Wannan ne dalilin da yasa kamar su Japan suka shigo suna ta cece kuce cewa da su America da ƙawayen America, ƙasashen da suke cikin NATO, suke ta cece kuce cewa kar America wannan kar Taiwan ta yadda ƙasan China ta dawo da ita cikin ƙasanta. Wannan dalilin da yasa kuma suke ƙara ziga ƙasan Taiwan ba wani abu ba ne, dama saboda chips ne. Idan ba ku san meye chips ba, wannan shine chips. Kun gan shi nan, shi ake kira da chips. Ɗan injinan nan da kuke ganin su a cikin fanka, a cikin TV, a cikin sauransu. To, ƙasan Taiwan tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suka fi kowanne iya haɗa wannan chips ɗin a duniya. Dukkan wani chips da kuke gani a wani drone, wani makamai, wasu meme da ake haɗawa a duniya, da wannan chips ɗin ake haɗa shi. Da shi ake haɗa wani AI, wani abubuwa na fasaha da sauransu, da shi ake yi. To, ƙasar Taiwan ta fi kowace ƙasa iya haɗa wannan chips ɗin. Hatta America tana siyan chips ɗin nan a hannun a wannan tana siya a hannun ƙasar Taiwan. To, saboda wannan chips ɗin ne kawai ya saka America ta shiga cikin wannan rigima. Sakamakon idan ta koma hannun China, China da ya abokiyar gaban ƙasar America ne. Kuma kun sani China tana gaba da NATO, kuma kun sani China tana tare da Iran, tana tare da Russia, kuma tana tare da North Korea. So ma'ana, idan Taiwan ta koma ƙarƙashin ƙasan China, to tabbas America ba za ta samu access da duk wasu ƙungiyoyi da suke da wannan ƙungiyar NATO da duk wasu ƙasashe da suke tare da ƙasan da wasu ƙasashe da suke tare da ƙasar America. Samun wannan chips ɗin zai musu wahala sakamakon China ne in charge a kanta. Wannan dalilin yasa suka shigo suke so su haddasa faɗa, suke nema su sa China ta yaƙa Taiwan, wanda duk wani kuri da suke yi gaba ɗayansu su haɗu ba za su iya kare Taiwan daga farmakin ƙasan China ba. Ba za su iya ba, ba za su taɓa iyawa ba. Amma suna so su tunzura ta kamar da suka tunzura Ukraine, Rasha ta yi kace-kace da ita. To, yanzu dai ga maganar ta fito fili. Ƙasan America ta ce ta yi banning ɗin ƙasan North Korea, ƙasar Rasha, ƙasan Iran da kuma ƙasan North Korea, wai kar a ƙara saida musu wannan chips ɗin gabaki ɗaya. Da watan duk wasu ƙasashe da suke da halaka da ƙasar America, to an hana su su saida mawa ƙasan wannan ƙasashen guda huɗu, a saida musu wannan chips ɗin, a saida musu wannan chips ɗin. Watakan kun ga kenan Taiwan ma ba za ta saida ma China ba, Taiwan ba za ta saida ma North Korea ba, Taiwan ba za ta saida ma Iran ba, kuma ba za ta saida ma Russia ba. Wannan shine dama power da suke so su samu kenan don su yi control ɗin wannan ɓangaren wannan chips ɗin. Mama wani dalilai suka ba da? Suka ce saboda wa'annan ƙasashen ba sa bin dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya a yanda suke ƙirƙiran makamai masu haɗari a duniya. Wai ƙasashen suna ƙirƙiran makamai masu haɗari kuma ba sa bin dokoki Majalisar Ɗinkin Duniya wurin amfani da wa'annan makaman. Kuma ya ƙara da cewa wai wa'annan ƙasashen ba sa bin shawarwari ko wasu ƙudurori, ko in ce muku ko wasu sharuɗa da ƙungiyar NATO take kafawa wannan ƙasashe. Wai ƙungiyar NATO ne za ta sama China, wai za ta bi dokansu, wai China ne za ta bi dokan NATO. Wannan ai tatsuniya ne ai. Wai ba sa bin wasu dokoki da ƙungiyar NATO ta kafa a duniya da kuma maganganu na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka sawa na dokoki na yaƙi, kar a yi amfani da makami kaza, ƙirƙirar makamai masu haɗari. Sun ce na ƙasashen ba sa bi, da haka za a haramta musu saida musu wa'annan chips ɗin har tsawon shekara 2.5, kafin a ga yadda abin zai kasance, a gani ko za a ƙara musu, ko za a cire musu wannan dokan, ko za a bar shi, ko kuma za a ƙara ƙarawa. To, amma abin da nake so a fahimta a nan gurin, na farko dai ƙasan China an sa mata doka Na kar a saida mata makamai, a ma'ana an sa mata takunkumi na saida makamai da wasu abubuwa. Amma kuma a yanzu ƙasan China ita ke saida ma mutane ma makamai, ba ma wanda za ta yi amfani da shi, a'a, ita ke saida ma mutane. An sa ma ƙasan Iran wannan takunkumin, amma kuma ƙasan Iran yanzu ita ke saida ma su Rasha ma da sauran ƙasashe makamai. Kuma ta zo tana ƙirƙirar makaman da America ma kwaikwaya take a hannunta. Na uku, ƙasar North Korea, dama ita bata cika saida ma mutane makamanta ba, kuma ba ta sayan makamai a hannun kowa. Ita ke ƙirƙirar makamanta da kanta, sai ma dai ta saida ma wasu, ita ba ta sayan na mutane. Sannan ga ƙasar Rasha, ita ma akwai wannan takunkuma a kanta, amma ita ma ɗin ita ke saida ma wasu makamai. Takunkumi baya aiki akan wa'annan ƙasashen guda huɗu da ku gansu. Duk takunkumin da za a sa musu baya aiki a kansu, sakamakon jajircewa suke ƙirƙira wasu hanyoyi da zai kawo musu kuɗi ta cikin ƙasansu, ba sai sun dogara wasu ƙasashe na waje ba. Abin da suke samu a cikin ƙasansu kawai ya isa su ƙere wa'annan makaman, kuma ba wai da material masu tsada, a'a, da material masu araha, kuma a cikin ƙasansu za su samu material ɗin da za su ƙirƙiri wa'annan makaman. Wannan shine dalilin da yasa dama can America take ƙoƙarin ta ingiza Taiwan don China ta mata rugurugu, don China rugurugu. Ina gani a ƙasa da awa 2 sai China ta gama da Taiwan. Ƙasa da awa 2 China za ta gama Taiwan fa. Kamar an ce muku kamar tabarma ne fa, a ɗauko kofin ruwa a shi a tsakiyar tabarma, haka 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 tazaran China da Taiwan yake. Wata ƴar ƙaramin ƙasa ne wanda China za ta iya murƙushe ta a cikin ƙananan awanni. Shine America take so ta ingiza ta, saboda kawai interest ɗinta, tana so ta yi control akan chips. Take so ta ingiza ta China ta mata rugurugu, kuma daga baya a dawo da ƙasan Taiwan ɗin cikin China, ko babu abin da America za ta yi. Wannan shine ɗaya daga cikin sharukan ƙasar America, kuma shine plan ɗin ƙasar America wanda yasa take nema ta kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, don saboda mission ɗinta da ƙasar Taiwan. Tana so ta ja yaƙi da ƙasar Taiwan saboda ta ga wai America da ita ta sa ma ƙasar Iran takunkumi akan makamai, wai amma kuma wai ita ɗin ne ta zo tana roƙon Iran kar ta saida ma ƙasar Rasha, wai Iran ta daina saida ma Rasha drones, saboda ta san drones ɗin Rasha ba su da tsara ne kawai, ba su da tsara. Duk inda drone ɗin ƙasan Iran suka kai hari, wallahi ba ƙaramin ta'adi suke a wurin ba. Kuma duk inda drone ɗin ƙasar Rasha suka kai hari, ba ƙaramin ta'adi suke a Ukraine ba. Kuma sannan wannan drone ɗin daga ƙasan Iran suke. Iran take saida ma Rasha wa'annan hatsabiban drone ɗin, kuma Rasha ta kai hare-hare da wannan drone ɗin a ƙasar Ukraine. Si ba ƙaramin si ba mugayen ta'adi. Wannan dalili yasa shugaban ƙasar America yake roƙon ƙasar Iran da ta daina saida mawa ƙasar Rasha wannan makaman nata, sakamakon ta'adin da suke a ƙasar Ukraine. Ya ga wannan bai yi ba, sai ce to ta ina zai bi ya hana a daina saida musu wannan chips ɗin da suke programming ɗin wannan makaman nasu? Shine ya ce duk wasu ƙasashe da suke ta'ammali da ƙasar America da NATO, to an haramta musu saida ma wannan ƙasashen guda huɗu. Amma aikin banza, saboda su ma suna haɗawa da kansu a ƙasansu. Don ko hana dama can ba ko hana ba kuma suka kira, to aikin banza ne wannan ai. Amma ku me ra'ayinku a comment section? Su waye masu cewa Iran ƙaramin ƙasa ne? Su waye masu cewa Iran ba za ta iya ba? Su waye masu cewa sai America da Israel sun fi ƙarfin Iran? Su waye su? Watakan a daidai wannan lokacin da kuke gani, America ma ita karan kanta koya take a wurin Iran. America da kanta, uwar gidan Isra'ila, wanda ake gani America ita ce kan gaba-gaba a duniya gaba ɗaya wurin yaƙe-yaƙe, amma ita kanta tana satan fasahan ƙasan Iran. A inda shugaban ƙasar America, watan Donald Trump, ya fito ya ayyana cewa tabbas sun sata fasahan ɗaya daga cikin jiragen marasa matuƙa na ƙasar Iran wanda ake kira da Shahid. Watan har sun riga sun gama satan fasahan, kuma sun gama kera wannan drone ɗin. Kuma America ta yi alƙawarin za ta aika wannan drone ɗin gaba ɗaya military base ɗinta wanda suke sauran ƙasashe. A wannan lokacin, wannan jirgin da kuke gani, drone ɗin nan wanda Iran take da shi, watan Shahid ɗin nan, ba ƙaramin hatsaribin jirgi ba ne, mugun hatsaribin jirgi ne. Wata irin ɓannan da wannan drone ɗin yayi a lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, Wannan hatsabibin wannan drone ɗin, irin ta'ammadi da irin ta'annadi da ya ma ƙasan Yahudawa, wannan bala'in America ta gani yasa sai da ta sata fasahan wannan jirgin, sai da America ta sata fasahan wannan drone ɗin. Dama kun san inda kasuwar makamai ke tashi, sai an ji an yaƙi da makaminka, an kai hare-hare da shi, an ga irin ɓannan da ya yi, kafin darajar wannan makamin ke tashi a duniya, kafin sauran ƙasashe suke rububin su su mallake shi. To wannan hare-hare da Iran ta kai ma ƙasan Isra'ila, da America ta ga wannan ɓannan da wannan jirgin ya yi, to sanadiyan da America sai da ta samo wani part na wannan jirgin domin ta kwaikwayi wannan technology na wannan jirgin. Kuma ta yi sanarwar cewa tabbas ta kwaikwayi wannan jirgin, kuma ta gama kera wannan drone ɗin, kuma za ta aika shi ga baki ɗaya military base ɗinta. To idan America za ta sata fasahar ƙasar Iran, ita ba ta yi ta kera irin shi ta kwaikwaya, to ya kuke gani? Wannan ya zama dole ne ƙasar Isra'ila dama ta nema a sasanta wannan faɗan, a dakatar da shi, saboda ta ga fa ba za ta iya ba. Makaman Iran suna da haɗari sosai. Makaman Iran, wannan air defense system ɗin ƙasar Isra'ila da na America baya iya tare su, baya iya tare su. Wannan dalili yasa ƙasar Isra'ila sai da ta zo tana ba da haƙuri, tana kiran America a zo a shiga tsakaninsu da ƙasar Iran, Iran ta daina kai mata hari. Har a lokacin Iran ta daina, har a lokacin Iran ta ki daina kai hari, Iran ta ci gaba da kai hari. Isra'ila ta fito tana complain cewa har yanzu Iran fa tana kai mata hari, har yanzu Iran ba ta daina kai mata hari ba. Wai ku da ake muku kallon ba ku buƙatar zaman lafiya, ashe wuri kuka samu dama da Iran ta yi raga-raga da ku. Bari ba ku ji wani abu. Makaman da Iran ta yi ma Isra'ila amfani da shi fa ba ma fa makaman da ta yi kirkire su yanzu ba ne. Makaman da Iran ta kirkire su shekara 30 da wani abu da ya wuce ne. Shi ta yi amfani da shi a wuri, shi ta yi amfani da shi akan ƙasan Isra'ila. Sakamakon a lokacin da ta kirkira wa'annan makaman ta tara su, yanzu ta kirkira sabon makamai na fasaha na wannan lokacin, sabon fasaha, amma ba ta yi amfani da su ba. Ta ce wa'ancan tsofaffin su za a fitar da su daga store saboda a ƙara samun space ɗin da za a ƙara loda wata sababbi. Amma duk da haka Isra'ila ta yi amfani da technology ta na wannan zamanin da ita da America, amma da haka sun kasa ma Iran komai, har da taimakon wasu ƙasashen Larabawa ma, amma da haka sun kasa komai, sai da suka ce wanda sai da suka nemi sulhu. Wannan dalilin ne yasa ita kanta America bata zurfafa wannan faɗan ba da Iran, saboda ta san cewa Iran fa tana da makaman nan, kuma ta ga irin hatsabiban makaman da Iran ke fito da su. Shi yasa America tunda ta kai hari na farko ta ja gefe ta yi shiru, bata ƙara cewa komai ba. Da Iran ta kai mata wannan harin nata, da Iran ta kai mata hari a military base ɗinta, me America ta fito ta ce godiya ma take ba Iran, wai Iran ta sanar da ita Iran ba ta mata barna mai kyau ba, ta gode ma Iran da abin da Iran ta yi, Iran ba ta mata barna mai kyau, Iran ba ta mata barna sosai ba. Kai ne kamata ka jawo shi, kai ne kamata ka jawo shi ka kai hari, amma godiya kake saboda ba faɗan yake so ba, ba faɗan yake so ba. To wannan dalilin yasa har yanzu ƙasan Isra'ila da Amerika tsoron ƙara faɗa ma Iran suke. Wallahi da a ce da ne, da a ce da ne, ko cije wanda Iran ta yi ta ce tabbas ba za ta je a ci gaba da wannan sasancin na kan dawowa teburin su na hana ta mallaka makaman nukiliya ba, wallahi da a ce da ne, da tuntuni sun kai mata hari, da tuntuni sun mata rubtugu. Amma saboda wannan faɗan da aka yi na kwana 12, aka zage dantse, kowa ya san ƙarfin kowa, tun daga nan suke shakka. Kuma duk wani bayanan sirri da suka samu na wani hanya da za a je a bi da wani hanya da za a je a bi a kutsa Iran ko a sata bayanan sirri ko a mata wani abu, duk sun gama shirye-shiryen su, sai an yi, sai a je a ga Iran ta daɗe a wannan wajen. Sai an gama shirin a kai mata hari, sai a je a ga Iran ta gane ai ta daɗe a wannan wajen. Wata inda tunanin su ya tsaya, a inda tunanin su ya tsaya, za su je su samu Iran a wajen. Wannan dalilin yasa aka ƙyale ta ba dan Allah ba, ko aka tsaya na zira mata ido sai da ta cacan baki. To wannan idan har America za ta fito ta yi confirming cewa ta sata fasahar ƙasan Iran kuma ta kera wannan jirgin, ganin bala'in wannan jirgin, to ku waye ne ku ƙasan Isra'ila? Me za ku ba abin da za ku iya. Kawai Benjamin Netanyahu, ka je kawai ka sha giya kai bacci kawai, shi fa.